Yabo ɗan Yusuf, ka faɗa sun jiya sun gaggane. Zo ka ɗaura batun ka ka bar shiru don kana kan aikin ne. Ka kau da kai kai zancen gaskiya, izinin ka na shehi ne. Molan mu baban mu Shehu Yakubu shi ya ce kai tilas ne. Ka faɗa su jiya ko sun iya, aikata shi farilla ne.
Duniya ce ta yi maka shimfiɗa, na ce taka a sannu. Rayuwa ce ka ari lokaci, gani sai da idanu. Hankali wani jagora ne, sifar angon su Zaino. Zan faɗa ne da babbar murya, sani yana gun sanannu. Ilimi babban jagora, jahili shi ko ya bano. Arziki mai da amfani idan za ya cutar da mutane. Ilimi bai da amfani idan za ya cutar da mutane. Mutum ko bai da hankali idan mai halin dabba ne. Rayuwa bi ta sannu, lamarin ta juyin juyi ne. Yau idan da makiyanin ka, gobe ga wanda ka raina ne. Yabo nan yabo ba alfahari ba, godiya nake gurin Rabba. Rabbu in ya baka ka nuna, ai hakan bai zama aibi ba. Me butulcewa ni'imar Allah bai zama mai halarci ba. Kana biyayya ga san zuciyarka, ka gujewa hanyar Rabba. Shi mutunci riga ne, in ka tube ba zai yi na ganai ba. Eh, to ka kama mutuncin kanka, kar ka zubar a gaban yara. In ka zubar su ko za su taka, babu wanda zai yi makara. Bunan yabo na taya su da iba, mu je mu kai shi cikin shara. Dan ko ba shi da amfani, marar laifi ya biya tara. Me biya ga haramun ya bar halak, ya kife a cikin ƙura. Allah sarki ita duniya, sai dai ba a zaunawa. A jima a cikinta a dawwama, dole ne a yi gushewa. To me za ka yi da abin haram, ga halak ya yi tsayawa? Na biɗa na samu, kun sani na Allah bai karewa. Kunan yabo na tabbata ɗan halak, butulci ba ni iyawa. Ni ko da ban gane ba, shari yana gun ‘yan tatata. Duniya makaranta, kai karatu gare ta da haddarta. Sai ka ɗauki ɗaya biyu, in ɗayan ka ɗauka ka gane ta. In kwa ka ɗau na biyu kai azarbaɓi, tabbas kai wauta. Hattara wasu matan, bunan yabo babu ko a sabgata. Mata iyaye ne, mai nufin ɓata su ina zai je? Annabi na Muhammad ya ‘yantar da su mai kyan saje. Yayi nuni kansu suna da girma mukami ga mazaje. Duk cikar kimar ka in ba iyali kana nan a wargaje. Kaddara ta sauka gurin da babu imani, ina zai je? Shi haƙuri jari ne ga kowa, ina ƙara tunawa. Mai wulaƙanci dai na rayuwar gaba ta ɗaurewa. Ka riƙe nan duniya ka manta lahira za ka yi zauwa. Ranar tonan asiri babu aibi da ke iya ɓoyewa. Kai ko mai hasada zuciyarka ka zamto gyarawa. In zuciya ta yi kyawu ka zamo gwani tabbas gun tsabta. Rayuwa da masoyi ya zame min kamar aƙidata. In na faɗa maimaici ne, mai hassada tabbas ya yi wauta. Waye isa ya rushe gini na Rabbu ya biya shi ya babbata? In rabo ne ka samu, in ba rabo ba sai ya nisanta. Bunan yabo tabbas sai na faɗa, biyar zuci asara ne. Mai biye wasan ran shi ya zamo hadimin shaidani ne. Ba shi ba Allah ba annabi, a gare shi asara ne. Duk mutanen kirki zai gane su tamkar zane-zane. To ko yayi asarar rayuwa duniya da lahira ne. Ka fi ƙarfin san zuciyarka, kai biyayyar Allah Rabba.
Ka riƙe san manzan Allah, ba ka tuno shaidani ba. Macen da ba ta bi ga mijinta, ƙarshe ba zai yi mata kyau ba. Mijin da ke takura ga mata, shi ko hali bai masa kyau ba. Amma idan kowa ya gyara, ba ma mutu ba imani ba. Ya kamata mu gane ta, duniya gidan yaudara ce. Wa ya zo duniya da arziki? Ga bayani a taƙaice. Wa yake komawa da shi a hannunsa, wane ko wance ce? Ya kamata mu gane ta, ita kanta ma falarura ce. Har kana ƙaryar arziki, kana faɗin mummunan zance. Mutunci shine komai, ya kamata rigarsa ka sanya. Wannan da ya kama mutunci an bi shi yara har manya. Idan har aka ce ka hallaka, ka biye sharrin zuciya, kana gani wai kai za ka iya, gashi kai ne ka gajiya. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, ma samu sanyin idaniya. Annabi na Muhammad ya isar da sako bai rage ba, ya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya ba ba'a ba. Gunan yabo ne na san ka sani bai wuce maimaici ba. Malamai kullum na ta wa'azi, hali kan bai canza ba. Balle ɗalibin Shehu Yakubu Buna mai kankan ba. Ba ni komai da jahilci, ilimi tabbas yayi amfani. Na yi saukar Ƙur'ani, hadisi ina bi na yi a'ani. Fagen karatu na fikihu na yi nisa kure tunani. Kuma sannan ina biyar dukan ilimi mai amfani. Waka sai a bar wa mawaka, jahili ban rudani. Tabbatar da jahilcin mutum ke bayyana sauna ne, ka je ka nemo ilmu a ko'ina, za ka zamme ‘yanci ne. Ba mai ɗaga mako da yatsa a cikin dukan mutane. Ba ina yin zaurance ba ne saboda kushe mutane. Gaskiya hakikarta yana da ciwo binta bayyane. Iyaye sun yi mani tarbiya, ba alfahar nake ba, godiya ce nake ta jadidi gurin umma har baba, da ma dukkanin yan uwa da abokan arziki na duba, da ma'abota sauraron waƙoƙi na san ba su sare ba. Godiya na yi ga Ubangiji na, sarki na rabba. Allah karɓi aiki na dan annabi baba ga Fadima. Angon zuhuriya madani baba gun mu'azzama. Ya Allah, dan daraja ta sa fuska ta ka girmama. Ka isar min aiki na ya zama isasshe dan ta ‘yar sama. Dan isar su da kimar su ka yi min ilahi ka girmama. Buɗan yabo na jihar Yobe, Abdullahi ɗan Yusuf Baba. A gari na Potiskum nan nake yabo ni ban daina ba. Nakan yin waƙar faɗakarwa tun da bai zamo larura ba. Na isar saƙo ga mutane har zuwa gunda ban sani ba. Allah na gode zuljalali, ƙara mani ya rabba.